Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa cikin wani tatsuniya mai matuƙar nishaɗantarwa da kuma darasi, wato mai suna Hatsabibin Ɓarawo. A da can cikin wani gari mai nisa daga manyan birane akwai ƙauye mai suna Tsaunin Rana. Wannan ƙauye ya yi suna saboda kasuwarsa ta Juma'a, inda mutane daga ƙauyuka da dama ke taruwa domin saye da sayarwa. Kasuwar Tsaunin Rana tana cike da ƙamshi iri-iri, ƙamshin kayan miya, ƙamshin ƙamshi na ƙasa, sannan kuma akwai ƙamshi irin na damina da kuma yara masu ife-ife da guje-guje. Wato mutanen garin suna da matuƙar gaskiya da riƙon amana, amma kamar yadda ake cewa kowanne gari akwai nagari da mugaye. A cikin garin Tsaunin Rana ma akwai wasu da ke nuna irin wannan mummunan halaye. A cikin wannan gari ne aka samu wani saurayi mai suna Dogo Kurma. Wato shi dai Dogo Kurma ya kasance hatsabibi ne mara jin magana. Bisa dukkan alamu tun yana yaro yake nuna irin ɗabi'unsa marasa kyau ta ɗauke-ɗauke. Dalilin kuwa da ya sa aka sa masa Dogo Kurma saboda iya sata fiye da yanda kurma zai zo a kasa jin shi, wato ya ƙware wajen iya satan abubuwa. Dogo Kurma ya addabi mutanen gari, ya takura mutanen gari to wajen ƙwarewa da iya sata, hakan ya sa har ake ɗana masa tarko kala-kala. Allah kuma yake ba sa nasara yake tsallakewa. Lokacin da Dogo Kurma ya girma, sai ya zama sananne a cikin gari a matsayin hatsabibin ɓarawo. Amma yakan yi sata da dabaru da wayo har mutane su kasa tabbatar da shi ya yi. Idonsa baya barin abu mai kyau ya wuce. Wata rana, ranar Juma'a ce, rana ta yi haske, rana ta fidda zafi sosai. Amma duk da haka jama'a sun cika kasuwa, ana ta ƙwarya-ƙwaryar kayan abinci, ana gwada kaya, ana kwaikwayon ciniki da ɗari-ɗari. Ana nan ana nan Dogo Kurma ya iso kasuwa a hankali, sanye da tsohuwar riga mai launin fari wacce ta yi ja saboda dattin da ta ɗauka, wato ta rine kenan har ta yi ja, da hula a kansa, idanunsa na cike da dabara, yana tafiya a hankali yana kallon ko'ina, yana sa ido a kan mutane. Ga dattijo mai ɗauke da buhu, ga matar aure da ɗauke da ɗan ƙaramin jariri a bayanta, ga wasu yara suna wasa da ɗan jaka mai ƙyalli. Sai idanun Dogo Fari suka sauka kan wani matashi mai suna Iliyasu, wanda ya fito daga wani ƙauye mai nisa. Iliyasu ya zo sayen kayayyaki da ɗan jakarsa a hannunsa. Jakarsa ce ta ɗauke ke ɗauke da kuɗaɗensa da ƙananan kayayyaki. Nan take ku Dogo Kurma ya ce cikin zuciyarsa, wannan shine lokacin da nake jira, zan yi masa ‘yan dabarun da na saba. A hankali a hankali Dogo Kurma ya bi matashin nan. Lokacin da Iliyasu ya tsaya domin gwada kaya, sai Dogo Kurma ya matsa da sauri ya fiske jakarsa, jakar cikin salo. Ana cikin tafiya kuwa da sauri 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 sauri, wata budurwa mai suna Rabi, wacce take siyar da kayan miya a kasuwa, ta hango abin da ya faru, ta ɗaga murya da ƙarfi ta ce, "Ɓarawo, ɓarawo, jama'a, ɓarawo, ɓarawo!" Nan take kasuwa ta rikice, mutane suka tattaru suna kallon inda Rabi ta nuna. Iliyasu ya duba ya ga jakarsa babu ita, an ɗauke. Sai ya daka tsalle mai ihu, ya ruga baya da gudu yana bin Dogo Kurma. Ɓarawon ya yi ƙoƙarin tserewa har ya samu ya ratsa cikin taro, yana tunkarar wata hanya, amma mutanen gari sun riga sun tsaya tsayin daka, sun dage sai sun kama Dogo Kurma. Sai wasu matasa suka rufe hanya, wasu kuma suka fincike shi daga baya. A take suka riƙe hannuwansa, suka ƙwace jakar daga hannunsa. Ai ko ana nan ana nan sai hayaniya ta tashi. Wani ya ce, "Ai mun daɗe muna zargin wannan mutumin dama." Wani ya ƙara da cewa, "Ku doki shege kawai ya mutu, tunda yana addabar mutanen gari."
Wasu matasa suka fara bugunsa da dukan tsiya, yana ihu, "Wayyo Allah, wayyo Allah!" Yana neman afuwa, amma babu wanda ya saurare shi. Lokacin da hayaniyar ta fi ƙaruwa, sai dattijo mai suna Malam Jabir ya iso. Malam Jabir dattijo ne mai haƙuri, mai hankali, kuma ana girmama shi a cikin wannan gari. Ya ɗaga hannunsa sama ya ce, "Ku dakata, ku dakata, ya ku ‘ya'yana, ku yi haƙuri, ku dakata." Mutane suka tsaya da mamaki, suna so su ji me Malam Jabir zai ce, saboda kalamansa na da nauyi, ana ganin darajarsa kamar yadda aka ambata a baya. Malam Jabir ya ƙarasa kusa da Dogo Kurma wanda yake a ƙasa yana rawar jiki. Ya ce, "Eh, gaskiya ne, na yi laifi, amma duk da haka mutane ba dabbobi ba. Idan muka kashe shi, muka rurrushe shi, me za mu koya wa ƙarni na gaba?" Wannan kalma tana fita kenan a bakin Malam Jabir. Sai Malam Jabir ya ƙara da cewa, bari a kai shi wajen masu shari'a a hukunta shi daidai da hukuncin da ya yi, kamar yadda doka ta tanadar. Da haka mutane suka lafa, aka ɗaure Dogo Kurma da igiya, aka kai shi wajen shugaban gari da masu shari'a. A can aka saurari ƙarar, aka tabbatar da aikata laifinsa. An yanke masa hukunci na tsawon lokaci a kurkuku domin ya koyi darasi. Tun daga wannan rana, kasuwar Tsaunin Rana ta samu tsaro mai inganci. Mutane suka fi kula da juna, suka fi sa ido a kan duk wanda yake shirin aikata sata. Kuma labarin Dogo Kurma ya zama abin koyi a cikin gari, cewa duk wanda ya rungumi sata, ƙarshe zai faɗi cikin kunya da wulaƙantaccen yanayi. Afuwa masu sauraro, da haka muka ƙarasa muku cikin wannan shiri. Fatan za ku ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing domin ci gaba da kawo muku labarurruka, tatsuniya da kuma wasu labarai da tarihai masu ilmantarwa da nasihantarwa. Ai mana like, ai mana comment kamar yadda na ambata. Ai sauraro kuma lafiya.